الخلائق كلها ولوجهه عنت الجبال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan shiri, a wannan majalisi na sharhin littafin Kashfu Shubuhat, rubutun Malam Shaikhul Islam Mujaddidu Zamanihi Muhammad ibn Abdul Wahab. A yau za mu ci gaba cikin wannan littafi, zamanmu na uku wurin tattaunawa da bayani game da wannan littafi Kashfu Shubuhat. Malam Muhammad ibn Abdul Wahab yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. اعلم رحمك الله أن التوحيد هو إفراد الله بالعبادة، وهو دين الرسل الذي أرسلهم الله به إلى عباده. فأولهم نوح عليه السلام، أرسله الله إلى قومه لما غلوا في الصالحين ود وسواع ويغوث ويعوق ونسرا. وآخرهم محمد صلى الله عليه وسلم، وهو الذي كسر صور هؤلاء الصالحين. أرسله الله إلى قوم يتعبدون ويحجون ويتصدقون ويذكرون الله كثيرا، ولكنهم يجعلون بعض المخلوقات وسائط بينهم وبين الله، ويقولون: نريد منهم التقرب إلى الله ونريد شفاعتهم عنده، مثل الملائكة وعيسى ومريم وأناس غيرهم من الصالحين. Bayan ya bayyana mana menene tauhidi, me ake nufi da tauhidi, ta Allah cikin ibada, wanda muka ce tauhidul uluhiyya kenan, tunda idan aka ambaci kalmar tauhidi abin da ake nufi kenan kai tsaye. Ya nuna mana cewa tauhidi addinin duk manzannin da Allah ya aiko ne gaba ɗaya, daga farkon su Nuhu alaihi salam har zuwa ƙarshen su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo ya rurrusa ya kawar da duk gumakan da aka kewaye su da Ka'aba, wanda tushen su tun lokacin kamun zuwan Annabi Nuhu alaihi salam, irin su Wad, irin su Suwa, irin su Yaghuth, irin su Ya'uq, irin su Nasra, wanda kuma annabawa gaba ɗaya sun zo ne don su yi bayanin tauhidin nan. Idan muka duba kuma su wa'annan mushrikan da kafiran, me yasa suke aikata shirka? Sun kasance suna ba da amsan cewa nuridu minhum at-taqarruba ila Allah, ba su fa muke bauta ba, amma su muke so kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna neman cetonsu a gurin Allah, misalin mala'iku, misalin Isa, misalin Maryam, misalin sauran mutane daga cikin waliyai salihai. فبعث الله إليهم محمدا صلى الله عليه وسلم. Shi Allah ya turo musu, ya aiko musu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yujaddidu lahum dina abihim Ibrahim alaihi salam, don ya jaddada musu, domin ya jaddada musu addininsu na gaskiya, addinin babansu Annabi Ibrahim. Saboda Larabawa sun kasance suna cewa su a bisa tafarkin Annabi Ibrahim suke, shi sa sun san haji da duk ayyukan da ake yi a haji. To amma daga baya sun yi shirka. Ya tabbata cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa: ra'aitu Amra ibn Lu'ay al-Khuzai yajurru qasabahu fi an-nar, kana awwalu man sayyaba as-sawa'ib wa bahara al-bahair wa ghayyara dina Ibrahim. Larabawa a farko suna bisa tafarkin Annabi Ibrahim ne, har lokacin da Amru ibn Lu'ay al-Khuzai, wanda Annabi ya ce ya gan shi cikin wuta, ya yana jan Qasabahu, hanjin cikinsa da sauran abubuwan ciki yana ji a cikin wutan jahannama saboda azaba. Me yasa? Saboda shine wanda ya fara sanja addinin Annabi Ibrahima. Shi ya kawo musu abubuwa a wannan lokaci, lokacin jahiliya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib. Shi ya kawo musu wannan tsarin dabban da za a keɓe bayan wani lokaci a ce wannan na Allah ne, ba mai taɓawa, ba mai ci, da sauransu na allolinsu. Amr ibn al-Khuzai, wanda annabi ya ce ya daga tutan shirka cikin jahannama kuma yake jan kayan hanjin cikinsa ake masa azaba, daga ƙasan Yemen ya koyo shirka. Shi ya kawo wa Larabawa yi wa Allah tarayya cikin bauta. Shi ya zo kawo musu tsarin bautawa sarakai da malumma da bakancin da ake wa allolin ƙarya da sadaka da sauran abubuwa wanda shirka ne, saboda ba Allah aka nufa da shi shi kaɗai ba. Dalilin haka Larabawa suka auka cikin shirka, suka lume kuma ciki, har lokacin da Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yujaddidu lahum, saboda ya jaddada musu, ya maimaita musu tun daga farko yaya ya kamata su tafiyar da addinin da Allah yake so bayan ƙasa, wanda shine tafarkin Annabi Ibrahim. Kuma dama mun tabbatar cewa addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam addinin duk annabawa ne game da tauhidi. Kuma Allah ya umarci annabinsa ya yi koyi da tafarkin Annabi Ibrahim. Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ita ce alhanifiyya, hanya mai karkiya wacce take a miƙe zuwa ga kaɗaita Allah shi kaɗai ba tare da ta karkata zuwa ga shirka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo jaddada musu addinin babansu Ibrahim Khalilullah alayhi salam, wa yukhbiruhum anna hadha at-taqarrub wal i'tiqad mahdun haqqun lillah. Kuma ya bayyana musu cewa wannan taqarrubi, fidda dukiya da sadaka da sauran abubuwan da suke wa alloli kuma bayan Allah, gumakai da sauransu, ko da mutane salihai ne, ko da bishiya, ko da mala'iku, ko da annabawa ne, wal i'tiqad, da kuma irin kudurtawan da suke da shi cikin zuciya cewa wayannan mutanen za su cete su a gaban Allah ko za su kusantar da su kusa da Allah, mahdun haqqun lillah, wannan hakki ne keɓantacce na Allah shi kadai, bai yadda a yi masa abokin tarayya da kowa ba. La yasluhu minhu shay'un li ghairihi, la li malikin muqarrab wala li nabiyyin mursal, fadlan an ghairihima. Ba wanda ya cancanci wannan, ba wani mai mulki wanda yake kusa da Allah subhanahu wa ta'ala, ko da mala'ika ne, la li malakin min al mala'ika muqarrab, ko da wani mala'ika ne mafi kusanci irin Jibril, bai cancanci wannan ba. Wala li nabiyyin mursal, balle kuma ko da wani annabi ne manzo, bai cancanci wannan ba. Yace fadlan an ghairihima, ballantana kuma a ce wasu daban wanda ba su kai darajar mala'iku ko annabawan Allah ba. Haka Muhammad ibn Abdul Wahhab yake bayyana mana cikin littafi, yace wa illa fa ha'ula'il mushrikun muqirrun yashhaduna anna Allah huwa al-khaliq ar-raziq wahdahu la sharika lahu wa annahu la yarzuqu illa huwa wa la yuhyi illa huwa. Yace amma an ba haka ba, wa'annan mushrikan ai sun yadda da rububiyan Allah, sun yi imani kuma sun shaida cewa ba mai halitta face Allah shi kadai, ba mai azurtawa face Allah shi kadai, ba mai rayarwa face Allah shi kadai, ba mai kashewa, wala yumitu illa huwa, face Allah shi kadai, wala yudabbiru al'amra illa hu, kuma babu mai tafiyar da al'amuran halittu gaba ɗaya da tafiyar da duniya da lahiran da komai da sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu face Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna jami'a samawati sab'i wa man fihin wal ardina sab'i wa man fihin kulluhum abiduhu wa tahta tasarrufihi wa qahri.
Duk sammai guda bakwai da kasai guda bakwai da abin da ke cikin su na halittu duka a ƙarƙashin mallakan Allah ne da tafiyarwan Allah ne. Saboda haka wannan kawai bai ishe su sun zama muminai ba, amma sun yi imani da wannan rububiyya. Ka'idan da take cewa kenan, sanin rububiyan Allah cewa shine mahalicci, shine ma'azirta, bai da kuma abokin tarayya, ba mai iya yi, ba mai yi tare da shi, bai da mataimaki, bai isa ba hashe mun bauta masa kuma mun kadaita shi. Su sun yi imani da wannan ɓangaren farko, walakin yastalzim al-iman bil uluhiyya, dole ya lizimta musu, ya wajibta musu kuma su yi imani da uluhiyya. A nan kuma suka kauce, a nan suka bar hanya, saboda sun riƙe wasu abubuwa daban, allolin da suke nufansu da addu'ansu da ibadansu da sadakansu da neman biyan bukatunsu, wanda kuma wannan shirka ne. Duk wannan maganganun da muke kawo na Shaikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ne. Ya ci gaba da cewa wa idza aradta dalil, idan kana buƙatan mu baka hujjoji game da abin da muka shukan nan muka gina, idan kana son dalilin da ke nuna maka cewa anna haula al mushrikin wa inna mushrikin allazina qatalahum rasulullah, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, sun yi imani Allah shi kaɗai ne mahalicci kuma shine mai azartawa, ma'ana sun yi imani da rububiyan Allah. In kana neman dalili akan haka, to ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce ka karanta inda Allah yake cewa qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Ayan cikin suratu Yunus inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka tambaye su, tambayi su mushrikan, man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wane ne wanda yake yi muku arziki, yake azurta ku daga sama ko daga ƙasa? A zahiri daga sama a lokacin da yake zubo muku da ruwa daga sama, daga ƙasa a lokacin da kuke shuka ku samu abin da za ku ce fito muku da sauran abubuwa na rayuwa. Waye ke wannan? Waye halicci wannan? Amman yamliku sam'a wal absar, wane ne wannan wanda ya mallaki ji da gani? Akwai mai iya halitta maka da ji ko da gani in ba Allah ba? Wa man yukhrijul hayya min al mayyit, kuma wane ne wanda yake fidda abu rayayye daga abin da yake macacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayy, ko ya fidda macaccen abu daga rayayye. Wa man yudabbiru al-amr, akan ɗauki misali da fidda rayayye daga macece ko ta ɓangaren ma'anawiyan ko ta ɓangaren hissiya. Hissiya wanda ya fi shahara shine za mu ga ƙasa, ƙasan da ba iya shuka da sauransu ta mutu, amma kuma daga baya Allah ya rayar da ita, ya zo kuma fidda shuka daga ciki, ya fidda abin da za a ci. Gashi abu ne wasacce, kamar da wani lokaci za mu ga mace ta mutu saboda ciki, amma kuma a fidda ɗa a ciki mai rai rayayye. Hissiyan. Ma'anawiyan, Allah ya fidda abu wanda amanance zaka ga wancan rubabbe ne, bai da amfani, bai da komai, amma ya fidda daga ciki abu mai amfani, ya amfani da mutane, kuma shine ma'anar ya rayar da su ma'anawiyan. Zaka ga jahili Allah ya fidda mai ilimi cikinsa, abin da ba za a amfani da shi ba Allah ya fidda talaka, Allah ya fidda mai dukiya, ya haifi mai kuɗi, mai arziki, ma'anawiyan kenan. Wa man yudabbiru al'amra, kuma wani ne wanda yake jujjuya al'amuran gaba ɗaya, yake tafiyar da su, komai na madadinsa, komai na cika aikin da Allah ya hore masa. Ga ɗan adam da tafiyarsa, ga mala'iku da tafiyarsu da tsarinsu, ga aljanu, ga duwatsu, ga ruwa, ga dabbobi. A dabbobin ga su kala daban-daban na ruwa, na bayan ƙasa, na sama, tsuntsaye da sauransu. Wa yake tafiya da duk wannan? Wa'incan a yi musu ruwa, wa'incan ba musu ruwan ba, ya ɗauran wannan, ya rayar da wannan, wannan ta taɓa haihuwa, wannan ba ta taɓa. Wa man yudabbiru al'amr, Wa yake tafiye da al'amuran gaba ɗaya? Wa man yudabbiru al'amra fasayaquluna Allah. Za su baka amsan cewa Allah ne. Qul afala tattaqun, to ka ga musu ba za ku ji tsoron Allah ba, ba za ku yi takawa ba in dai kun yadda. Al-iqraru bir rububiyya yastalzimu al-iqraru bil uluhiyya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a farkon ayan umarni cikin suratul Baqara da yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء، duk wannan rububiyya ce. Wa anzala minas sama'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, duk rububiyya ce. To ga ƙalubale, fala taj'alu lillahi andada, kar ku yadda ku sanya wa Allah kishiya, abokin tarayya, alhalin kun san duk shi yake yin wannan abubuwan gaba ɗaya. Bai zai yiwu ka yadda cewa shi yake halitta, yake tafi da al'amura, kuma gurin nufan wani da gurin ka nufi wani abu daban don bukatunka kuma ka manta da Allah, wanda ba zai amfana maka da komai ba kuma bai sai cutar da kai da komai ba. Shi sa Allah ke cewa innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, wanda kuke bautatawa kuma bayan Allah bayi ne kaman ku. Fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum, in gaskiya ne to ku ambace su mu gani, ku roƙe su in za su amsa muku. A wata ayan kuma Allah ya ce innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Ƙudan nan ba su isa su halicci ba, ko da duk sun taru abubuwan bauta kuma bayan Allah da mala'iku da annaban da rijalu salihin, duk inda za su taru ba su isa su halicci kuda ba, saboda ba hakkinsu ba ne, ba aikinsu ba ne. Ubangiji mahalici shi kaɗai ya iya. Ba su isa ba, kudan nan ba su isa ba, to ya za su zama abin bauta kuma bayan Allah? Muhammad ibn Abdul Wahhab yake assasa mana wannan ka'ida. Haka kuma da faɗin Allah inda Allah ke cewa qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, tambaye su wane ne yake da tafiyar da ƙasa da abin da yake cikin ƙasan, wake da mulki, in dai kun kasance masana masu sani, to ku ba da amsa wane ne. Sai ya ƙuluna lillah, za su ce na Allah ne. Qul afala tadhakkarun, to shi kai musu tambaya, wai shin ba za ku yi tunani ba ne ku? Ba za ku yi tunani ku dawo ku bauta Allah ba shi kaɗai, ba tare da kun nufi wasu abubuwa daban kuma bayan sa wanda su ma halittun, su ma abin halitta ne. Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, tambaye su wane ne Ubangiji mahalicin sammai guda bakwai kuma Ubangiji mahalicin al'arshi mai girma, kujeran sarautan Allah. Sayaquluna lillah, za su ce mulkin Allah ne. Qul afala tattakun, to yi musu tambaya, tambaye su wai shin ba za ku ji tsoron Allah ba ne, ba za ku yi takawa ba? Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Gaya musu wane ne wannan wanda yake a riƙe da wanda ya riƙe duk mulkin kowane abu, tafiyar da kowane abu, ƙarfi akan kowane abu, kulli shay, wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Shi Allah wurinsa ake dawa a lokacin da ake da bukatu ko neman alfarma, wanda muke komawa gare shi domin biya mana ko amsa wani alfarman da muke da shi. Wala yujaru alai, alhalin shi kuma ba a bai bukatan mu je gurin wasu abubuwa na halitta na shi ya nemi nasa alfarmansa, bai bukatan wannan. In kuntum ta'lamun, yi musu wannan tambaya. Allah kenan shine wanda duk muke koma gare shi domin neman biyan bukatunmu da sauransu, shi kuma bai koma ga kowa. Sayaquluna lillahi, za su ce wannan duka mulkin Allah ne. Qul fa anna tusharun, to yanzu Shi ka musu tambaya, to yaya haka? Ya kuke tafiya da abubuwan me yasa kuke dawowa kuma kuke shirka, kuke haɗa Allah da waninsa? Me yake tafiyar da hankulanku? Me yake ɗauke muku tunanin gaskiya? Ya kamata ku dawo hanya. Masu bautan Isa, masu bautan Maryam, a wannan lokaci daga cikin masu da'awar musulunci, masu bautan waliyai, masu bautan Hussein daga cikin Rafida, Hussein jika Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu bautan Badawi, masu bautan waliyai daban-daban ta ɓangaren mun nan abu sananne, masu bautan shehunai saboda suna neman biyan bukatunsu gurin wa'annan wanda ba mai iya yi wannan abin in dai ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Masu bautan kaula, muridin irin da suke ƙasashen Tuba da sauransu, kiri-kiri za ka ga ana shirka, ana ambaton wasu Allah subhanahu wa ta'ala, masu neman kansu su kansu abin halitta. Fa'anna tusharun. Shi yasa Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi mana wannan asas cewa in yadda da Allah subhanahu wa ta'ala da rububiyansa, mun imani da haka cewa bai da abokin tarayya, to dole ne kuma mu yadda Allah subhanahu wa ta'ala shi in ya kamata a bauta mawa shi kadai ba tare da an masa abokin tarayya ba. Sannan ya ci gaba da gaya mana, fa'iza ta haƙaƙta annahum muqirruna bi hadha, idan ka tabbatar cewa sun yadda da rububiyan amma kuma sun yi shirka cikin uluhiyya, wa annahu lam yudkhilhum fi at-tauhid allazi da'ahum ilayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka tabbatar cewa lallai lallai imani sun in bai shigar da su tauhidin da aka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya isar ba, domin da ya shigar da su da ba amfanin zuwansa. Ka yadda sun yadda da Allah, Allah kuma shi yake halitta, yake azurtawa, yake tafi da al'amura, tun da gashi kirikiri inda za ka tambaye su za su gaya ma haka. Mushrikan wannan zamanin da kafiran duk za su tabbatar ma da rububiyya, tun da rububiyya babu saɓani. Allah ya ce wanda ma suka ƙi rububiyya ƙarya ce, a zuci sun san akwai rububiyya. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Ashe idan muka tabbatar da haka kuma mun san wa'ancan mushrikan ba su shiga musulunci ba, ba su kamanta wannan tauhidin ba, da sun kamanta da babu amfanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa arafta anna at-tauhid allazi jahaduhu huwa tauhid al-ibada, kuma ka gane cewa tauhidin da suka yi inkari suka ƙi tauhidin ibada ne, al-uluhiyya, ba tauhidin rububiyya bane. الذي يسميه المشركون في زماننا الاعتقاد كما كانوا يدعون الله سبحانه ليلا ونهارا. Yace wannan tauhidin ibada wanda mushrikan zamaninsa shi Muhammad ibn Abdul Wahhab suna kiran wannan tauhidi al-i'tiqad, wato abubuwa na imanin zuci wanda ake kudurta shi a zuciya ba a aikace ba, kamar yadda suka kasance suna ambaton Allah subhanahu wa ta'ala lailan wa nahara, suna bautan Allah dare da yini. Idan ka tabbatar da duk wannan kuma ka gane cewa wa'inda ake ambaton nan kuma bayan Allah almala'ika, daga cikinsu akwai mala'iku, thumma minhum man yad'u almala'ika, daga cikinsu akwai masu ambaton mala'iku, li ajli salahihim wa qurbihim min Allah, saboda cewa mala'ikun in salihai ne, kintsatsu ne, ba su san sabon Allah ba, la ya'suna Allah ma amarahum, shi sa su suka nufi wa'annan mala'ikun, wa qurbihim min Allah, kuma suna ganin cewa mala'iku sun fi kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa? Li yashfa'u lah, shi mai bautan su yayi ne domin ya amfani da cetonsu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Aw yad'u rajulan salihan mislu Lat, ko ya ambaci wasu mutane saboda mutane ne salihai kamar Lata, ko annabi kamar Isa. To duk wannan abubuwan ba zai tsirar da mu ba. Wannan shine abin da maluma suke kiran shi alqiyasul fasid.
A babin tauhidi, alqiyasul fasid, ma'ana sun tuna ko Allah kamar mutane ne, kamar halittu ne, saboda shi mutum duk yadda yake yana bukatan wasa'id. Idan kana nema kai kusa da shi, shi ka bi ta wanda suka fi kusa da shi, mutanensa. Suka yi wa Allah mummunan zato, suka tuna Allah kamar halittu ne, shi yasa suka yi wannan qiyasin fasid, bai yi daidai ba. Kuma wannan ana tabbatar mana cewa za mu iya muna tunani cewa aikata abin alheri muke, alhalin a ɓata muke. Da wannan za mu katse karatunmu na yau, mu rufe wannan zaman saboda mu ci gaba insha Allahu subhanahu wa ta'ala a zamanmu na biyar cikin wannan littafi Kashfu Shubuhat, rubutun Muhammad ibn Abdulwahab. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ilmantar da mu ilimi mai amfani kuma ya ba mu daman aiki da wannan ilimi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.